Firimiyan jihar Arewa Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya baiwa Chief Awolowo, Firimiyan jihar Yamma, amsar wasiƙarsa da ya rubuto masa cewa yana so ya kira taron firimiyoyin Najeriya don a duba maganar sallamar 'yan kudu daga aiki da kuma hana shi izinin taro a ƙasar Igala. Cikin amsar, Sardauna ya ce bai yi tsammanin zai yi amfani a kirawo taro don duba sha'anin da yake na 'yan gida ne kawai ba. Cikin amsar da Sardauna ya ba wa Awolowo, ya ce bisa magana ta farko ta sallamar 'yan kudu, yana gani wannan sha'ani ne na 'yan gida. Tun cikin watan Mayun 1955 gwamnatin jihar Arewa ta yanke shawara cewa tilas ne waɗansu jinsi na ma'aikata su kasance 'yan arewa ne. Amma domin wasu dalilai ba a fara aiki da wannan shawara ba. Yanzu gwamnatin ta ga lokaci ya yi da za ta fara aiki da wannan shawara. Game da kwafin shawarar da ta shafi leburorin da ofishin ministan PWD ke ba aiki, ya ce yana son ya jawo hankalin Chief Awolowo musamman kan sakin layi na biyu na labarin. Tuni gwamnatin jihar Arewa ta san gaskiyar wannan abu. Bai ma ga dalilin gaya masa wannan ba, don kuwa wannan sha'ani ne na 'yan gida tsantsa. Sakin layi na biyu ya fayyace cewa leburori ba za su wahala ba. Ya gaya wa Chief Awolowo cewa ya fahimci cewa ba wanda ya kira leburori su zo su yi aiki a jihar Arewa. Ya ce hasali ma shi kansa Awolowo, lokacin da yake rangadin jihar Arewa a watan Janairu, an ba da labari ya ce zai shawarci Azikiwe don su shirya yadda za su ba ma'aikata 'yan kudun da aka sallama daga Arewa aiki. Ba wata tantama kuwa ya riga ya shirya wannan. Game da izinin taro da NA ta Igala ta hana Awolowo, Sardauna ya ce shi ma wannan sha'anin na 'yan gida ne, domin kuma muƙaddashin Firimiya da NN sun bayyana masa dalilin hana taron. Saboda haka ba shi da abin da zai ƙara kan abin da suka ce. Kan sakin layi na tara na takardar Chief Awolowo, Sardauna ya ce ka jawo hankali game da cewa burin jam'iyyar ka ne ta mulki jihar Arewa nan kusa ba da jimawa ba. Na ɗauki wannan nufi naku gurguntacce ne, don za a ɗauki lokaci mai tsawo ba a cika shi ba. Ba shakka in lokacin ka ya zo za ka zo ka gyara gidanmu, amma yanzu ka gyara gidanku tukuna kafin ka gyara na wasu. Kamar yadda na riga na ce, abubuwan da ka faɗi a cikin takardarka sha'ani ne na 'yan gida. Ban yi zaton daidai ba ne ga firimiyoyin sauran jihohi su yi hukunci kan waɗannan abubuwa, kuma mai yiwuwa ne su zama juyin waina a kanka. Saboda haka ban yi tsammanin zai zama mai amfani ba a kira taro domin duba maganar nan guda biyu. Aikawa da wasiƙu irin waɗannan ga gidajen jaridu ko rediyo kafin a samu amsa, ban ga alama zai ƙarfafa zumuncin da ke tsakaninmu ba.